To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, a Farida, barkamu da dawowa.
To, barka dai.
Madalla.
An sha tattaunawa da baƙo.
Eh, an sha tattaunawa Ƙwarai.
Ƙwarai da gaske.
Eh. To, yanzu kuma sai shirinmu na gaba. Ya kamata shirin ya fara zuwa ƙarfe 9. To amma saboda tangarɗar da muka samu, mun ja tattaunawar da bako har zuwa wannan lokaci. To amma yanzu sai mu shiga kai tsaye zuwa ga sharhin jaridun namu. So bari mu fara da jaridar Daily Trust ta wannan safiya. Jaridar Daily Trust ta yau, idan ka shirya to mu duba babban labarin da ita wannan jarida ta Daily Trust ta ruwaito, shine dai akan abin da wato masana suka faɗa ko suka tsara a yadda wato a daidai lokacin da shi shugaba Tinubu ya rattaba hannu akan wannan kasafin kuɗi na sabuwar shekara ta 2024. To su waɗannan masana harkokin tattalin arziki sun tsara waɗansu wato ajandoji waɗanda suke ganin cewa idan har gwamnati za ta yi amfani da waɗannan tsare-tsare, to za ta iya kaiwa ga gaci kuma za ta cimma nasara, musamman a cikin kasafin kuɗi. Amma dai tuni jiya shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu a kan wannan wato kasafi. To daga saman jaridar akwai labarin da ta ruwaito wanda ke cewa waɗansu matsaloli da za a ce majalisa ta 10 ta tarayya ta yi amfani da su wajen inganta wato tsarin tafiyar da majalisar, ta shawo kan wasu matsaloli ko kuma irin salon da ta ɗauka wajen wato tafiyar da majalisa ta 10 da ya tsara ta ko ya bambanta ta da sauran majalisu a baya. To sannan akwai labarin da ke daura da shi wanda ke nuna cewa kamfanin matatar mai ta Dangote ta karɓi jirgin ruwa na huɗu kenan wanda ke ɗauke da ɗanyen mai, wanda dama abu ne da muka sani cewa Dangote yana siyo ɗanyen mai ne daga waje domin ya tace a gidan wato matatar mansa ta cikin gida Najeriya. To me yasa, tambayar da wasu ke, ba za a bashi ɗanyen man daga Najeriya ba tunda muna haƙo ɗanyen man nan, amma sai an kai ɗanyen mai kasuwar duniya shi kuma ya biya siyo? To wannan zai sauke farashin man kuwa? To wannan shine. Sannan daga gefe kuma akwai labarin da ke cewa suna yaƙata ne saboda wato jan alƙalamin da nake riƙe da shi wanda nake soke wato mutane, ko mu ce jan kati da yake amfani da shi, in ji shi gwamna Fubara na jihar Rivers, wanda ya ce ana ta yaƙarsa saboda watakila wannan jan katin da yake baiwa mutane. To wannan shine. Ina ga saboda ƙarancin lokaci za mu wato shiga jarida ta gaba. Wace jarida ce a nan?
Akwai Jarida da take hannuna, ita ce jaridar Leadership kenan.
Jaridar Leadership.
Wadda ta wallafa babban labari cewa shugaba Tinubu ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin shekara ta 2024 da ya haura naira tiriliyan 28.
To, lallai haka ne.
Wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin shekara ta 2024 da ya haura naira tiriliyan 28.
Haka ne, Lalle wannan shine
Kuma labari na gaba wanda yake cewa gwamnan jihar Plateau Mutfwang ya ayyana zaman wato makoki kwana 7 a jihar kan kashe-kashen da ya auku. Wato gwamnan jihar Plateau ne kenan, shine ya ayyana kwana 7 a matsayin zaman makoki saboda wannan kashe-kashen da aka ya auku.
Makoki, haka ne, sosai kuwa, Ƙwarai.
So a labari na gaba kuma wato jaridar da ta Leadership ta wallafa cewa ministan birnin tarayya Wike ya yi alkawarin tabbatar da tsarin da aka kafa birnin tarayya a shekara ta 2024. Wato shi ma ya yi waiwaye ya zo zai jaddada.
Ya yi waiwaye sosai, Sosai, Haka ne.
Na'am. Kwarai da gaske.
To lalle na ga kina da saurin karatu ma sosai. To wataƙila lokacin ma zai ishe mu mu gama, amma dai na ga muna da minti 8 ne kawai. Bari mu je ga jaridar The Nation mu ga abin da ta ruwaito. Ita ma The Nation yau, jaridar ta The Nation ta ruwaito babban labarinta ne akan abin da ya shafi dai wannan kasafin kuɗi na 2023. Wato The Nation, a jarida ta The Nation ta wannan safiya ta kawo labari a wato babban labarinta akan abin da ya shafi Kasafin kuɗi ne, inda take cewa ka tsayar da, wato ka kyautata shi wannan kasafi, ko kuma wato ku inganta wannan kasafi da muka yi, ko kuma mu sallame ka daga wajen aiki, in ji wato shi shugaba Tinubu.
Wato gargaɗi
Ya gargaɗi ministocinsa da sauran abin nan yawa ku kyautata wato wannan kasafi ko kuma fa a kore ku daga wato bakin aiki, domin a cikin jawabin da ya gabatar na sabuwar shekara ya ce shi fa ba zai yi wata wata ba wajen koran duk malalaci wanda bai da ƙoƙari daga wato mukarraban gwamnatinsa.
da kuma hukumomin gwamnatin tarayya na. Wato jan katinsa yana nan.
Jan katinsa yana nan, yauwa, da kayi ba daidai ba zai sallame ka.
To za a baka ne.
To ina jin kamar daily wannan The Nation ɗin nan tana da matsala, watakila ba mu ganta ba. Bright, ka sa mana jaridar The Nation akan wannan screen na TV. Idan kuma ba mu ganta ba, to za mu ƙara labari ɗaya a cikin shi wannan ita wannan jarida ta The Nation kafin mu sauka zuwa ƙasa, zuwa wata jarida ta gaba.
Akwai jarida ta na'am.
A cikin dai ita wannan jarida ta The Nation ɗin, jam'iyyar adawa ta PDP da kuma ta Labour duka suna wato sun shiga cikin wata dambarwa ce ta adawa mai tsanani wato akan abin da ya shafi wato rawar da su jam'iyyun adawa suke takawa a Najeriya.
Na'am.
To wannan faɗa ne tsakanin manyan jam'iyyun adawa bisa ga irin rawar da ya kamata su jam'iyyun adawa su taka a Najeriya. To ina ga sai mu je jarida ta gaba, tun da na ga alama kamar The Nation ɗin nan ba ta kusa.
Na'am.
Mr. Bright, ba mu ji ɗuriyar ita wannan jarida ba. To mu je jarida ta gaba. Wace jarida ce?
Na'am, a jaridar The Punch ita kuma babban labarin da ta wallafa a wannan safiya shine cewa jam'iyyar APC ta kare gwamnatin shugaba Tinubu kan gargaɗin da ƙungiyoyin ƙwadago suka yi mata kan saba alkawarin da ta yi.
Eh.
Wato jam'iyyar APC mai mulki ba ita ce ta kare gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu tun da dama nasu ne, kuma kan gargaɗin da ƙungiyoyin ƙwadago suka yi mata kan saba alkawarin da ta yi.
Eh, lalle. Eh, APC, eh. Ba na. Eh, lalle kuwa. Eh, haka ne.
Na'am. Sai kuma labari na gaba da yake cewa matatar man Dangote ta karɓi gangar ɗanyen mai miliyan 1.
Lalle kuwa. Eh, lalle kuwa.
To waɗannan masu kasuwanci ne suka samu suka samu faraga kenan.
Eh, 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 suka eh, lalle kuwa.
Mm. To wai a Gombe akwai ɗan kasuwa kamar Dangote ne ko kuma dai sai a Kano?
Haka ne. To ke ban da abinki a Afirka, ai Afirka ma babu kamar Dangote ai.
To madalla, muna farin ciki gaskiya tun da to shi yasa nake ce maka ai Kano gari ce, kuma garin da ba Kano ba daji ce, amma kai ka ce ai Gombe ne.
Tunda shi ne, amma dai a Gombe ma fa an kusa a samu kamar Dangote. Eh, daji ne. To ai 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 bari ki ji.
Mm.
In kika ɗauke Dangoten, kika ɗauke BUA, to sai waye kuma, waye ne wani attajiri a Kano ɗin?
Na'am. Na'am. A'a, akwai malamai, akwai isi Isiyaka Rabi'in nan, duk ga su nan.
To Dangote ya kawo, kika ce ganga miliyan nawa?
Na'am, miliyan 1.
Miliyan 1.
Mm.
To mu je, akwai wani labarin ko ki ƙara ɗaya dai sai mu zarce kuma zuwa ga jarida ta gaba.
Na'am.
A cikin ita The Punch, ko za mu je jarida ta gaba?
A'a, akwai labari da yake cewa gwamnatin tarayya za ta sake duba tallafin wutar lantarki.
To,
Kaga za a yi mashi garan bawul kenan.
eh, lalle kuwa.
Da yiwuwa za a to Allah dai ya sa mu ji alkhairi.
Eh, to Allahumma amin, Allahumma amin.
Da cikin kuma The Punch ɗin dai ta wallafa cewa wasu ɓata gari sun kashe wani jami'in ɗan sandan jihar Legas a Adamawa.
To wasu
To ɓata gari a nan kuma ɓata gari ne suka yi.
eh suka yi kisa.
To Allah Ubangiji ya rufa asiri.
To Allah ya tsare, Allahumma amin.
Na'am.
To yanzu idan ka shirya mu je ga Nigerian Tribune. Nigerian Tribune a yau ta ruwaito babban labarin ta ita ma dai akan abin da ya shafi wannan kasafin kuɗi ne na wato 2024, wanda shi shugaba Tinubu yake cewa ku riƙa gabatar mana da tsare-tsarenku da gudanarwarku na kowane wata. Wato rahoto ne akan yadda aka gudanar da kuɗaɗen gwamnati a kowane wata. Wato wannan umarni ne da shugaba Tinubu ya bayar zuwa ga dukkan ma'aikatu, dukkan hukumomi, dukkan cibiyoyin gwamnati. Wato su ne MDS kenan kamar yadda muke gani akan ita jaridar, a yayin da ya sa hannu a jiya akan wannan wato kasafi na tiriliyan 28 da kuma biliyan 700 wanda ya sa wa hannu a wato bisa doka kenan.
Mm.
Wato wannan kasafi ya zama doka. Sannan daga nan ƙasa akwai labarin da ke cewa dalilin da ya sa na yi farin ciki A lokacin da shugaba Tinubu ya ƙara farashin man fetur. Abin da ya sa na yi farin ciki a lokacin da shugaba Tinubu ya ƙara farashin man fetur a Najeriya, in ji tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya bayyana dalilinsa. Kin san ana ta zaginsa cewa wai yayi shi abin da ya ce, wato mutane suna ta zuwa masa gaisuwa kullum kullum Yawa, to sai da ya ga an ƙara kuɗin mai, sai ya ce ya yi murna saboda za a rage zuwa.
Ana ta zuwa. Kullum gaskiya yana
Shine dalilinsa, ba ya ji daɗi wai talaka ya wahala. Da Allah masu kallon mu, ya kamata a yi masa adalci.
A masa Afuwa ko?
A yi masa adalci nake cewa.
A gyara masa gaskiya.
Yawa, a yi masa adalci, ba yana nufin ya ji daɗi ba ne. Na san yau watakila Honorable Gajo ya dira akan wannan magana, saboda wasu na ganin sa kamar ɗan adawa, amma dai ban sani ba ko shi ɗin ma Gajo, Honorable Gajo zai yi wa shugaba.
To da yake daga wato daga garin kasuwanci na fito, akwai labarin The Nation zan dawo da shi, inda ta wallafa wani shi ma labarin da yake cewa masana harkokin kuɗi sun ƙididdige cewa wato farashin dala zai tsaya kan naira ɗari tara da da goma sha tara.
ɗari tara da 900 zai karu zuwa ɗari tara da
Zai tsaya ma a haka, in ya ƙarin to zai tsaya Kaga sai dai mu ce to Allah subhanahu wataala ya bamu kuɗin da zamu siya abubuwa, saboda abubuwan da suke
zai tsaya a haka. Lalle kuwa. A in dai za mu roƙi Allah, to mu roƙe shi da yawa mana, Allah ya sauko da farashin kawai zuwa naira 20 a fara litar mai, ko ba Allah ake roƙo ba?
Ka bani dariya.
Sai a roƙi Allah ya sauko da man.
Ba abin da Allah bai iya ba. To Allah ya mana, Allah ya sa ta sauka ɗin.
Yawa, to shikenan, to sai mu yi addu'a haka.
Ban sani ba ko akwai waliya a Gombe. To ban sani ko kana ɗaya daga ciki. Allah ya amsa.
To Allahumma amin. Ina ga za mu dasa aya a nan, musamman a cikin abin da ya shafi karanta labaran na jaridu, musamman dai mun ma karanta manya daga ciki. Kusan jaridun duk suna ta maimaita labari ne ɗaya akan abin da ya shafi kasafi, akan tsaro, akan maganar yawa tattalin arziki da sauransu.
Duk dai suna ta maimaita ƙwarai da gaske.
To yanzu sai mu tafi zuwa zagayenmu na biyu tare da bakonmu a wannan safiya, amma kafin haka bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu shigo tare da bakon namu kuma mu ci gaba da sharhi din a zagaye na gaba. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilmar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan
Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To wannan shine iya wato kanun da za mu iya karanta muku a zagayen farko. To yanzu kuma sai zagaye na biyu tare da bakonmu Farida, barkamu da dawowa.
To barka dai, Malam Umar.
To madalla. Masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin wato ɗaya daga cikin 'yan siyasa kuma mashahuran masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda shine yau zai kasance tare da mu a cikin shirin namu na wannan safiya. To Honorable, barka da shigowa.
Barka da Malam Umar Gombe.
To madalla.
Barka da safiya.
To barka dai.
To madalla.
Farida.
To Honorable, mu kalli wannan kasafin kuɗi a lokaci guda kuma da jawabin da shi shugaban ƙasa ya yi ya gabatar na sabuwar shekara a jiya. Duka dai a jiya din ya gabatar da jawabi, ya kuma rattaba hannu akan wannan kasafi ya zama doka. Amma har yanzu na ga ana ta caccakarsa akan cewa babu komai na abin a zo a gani a cikin wannan kasafi. Amma idan za a yi duba na adalci kuwa, za a iya cewa haka
Kai
babu komai a cikin kasafin
Kai da ka duba, mai ka gani? Akwai abin da ka samu?
A'a, to ga dai maganar tsaro ya samu kaso mai gwaɓi, ga ilimi, ga
Umar, ina ganin na kai kamar shekara 3 zuwa 4 ina yin sharhi akan kasafin kuɗi
na gwamnatoci da dama ko na Buhari kake?
Na gwamnatoci da dama.
Yawa, to.
Kasafin kuɗin da Buhari yake yi, na sha faɗa cewa yana ƙara jefa tattalin arzikin Najeriya cikin gobara. Na sha faɗa cewa kasafin kuɗin Buhari ƙarya ne, ba kasafi ba ne.
Kawai figures ne ake karanta wa mutane.
Figures.
Eh.
Alƙaluma kawai.
Alƙaluma ne kawai ake karanta wa mutane, babu ainihin abin da gwamnati ta sa a gaba ta ce wannan shine zan yi shi, zan cimma buƙata. In akwai, daga shekara 8 na Buhari, na yi challenging ko duk ɗan Najeriya ya gaya mini abin da Buhari ya cimma nasara a duk kasafin kuɗin da yake yi shekara 8.
A za a ce haka kuwa babu wani abu ko ɗaya?
Yanzu mu In akwai, ka faɗa kai ma.
A masu kallon mu suna jinka, na san in wani yana da za mu buɗe Anjima.
Za su faɗa ai. Ka gane ai. Yanzu mun zo gwamnatin ci gaban gwamnatin Buhari, ita ce ta Tinubu. Na saurare shi
A jiya, jawabansa na jiya.
A jiya na karanta, na ga wato abubuwa guda biyu su ne ainihin abin da gaba ɗaya bajet ɗin ya kunsa, kasafin kuɗin ya kunsa.
Abu nawa? Biyu?
Biyu.
Biyu kawai?
Kacal.
To mu je zuwa.
Abin da shugaban kwadago ya faɗa, Joe Ajaero, Reverend Matthew Kukah da Bishop Onaiyekan, ta tabbata.
Me suka ce?
Cewa gwamnatin Buhari, a gwamnatin Tinubu, ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, kuma za ta jefa tattalin arzikin Najeriya, za ta talauta 'yan Najeriya, sa'an nan za ta dulmuyar da martabar da muradin da darajar Najeriya a duniya. Kuma gashi an ɗauko hanya. Idan ka duba kasafin kuɗin, gangan mai an sa shi a dala 77. Aka dawo a wannan kuma foreign exchange, kuɗaɗen ƙasar waje, dalar da za a canza idan an sai da man, sai gwamnati ta sa shi a 750. A 750 ɗin nan, wannan ƙarin da 'yan majalisa suka yi ma kasafin na naira biliyan 1 da dubu 700 ne ko?
Wajen dai
1.7 billion suka ƙara a ciki. To shi ma ya zai mai da dalan officially a gwamnatance naira 800.
A gwamnatance.
A gwamnatance. Yanzu idan ka dawo a interbank, za ta wuce 800.
So na ta musayar bankuna.
Na musayar bankuna zuwa waɗansu ƙofofi na wannan kasuwar, ita ma waɗannan ƙofofin su ma farashinsu zai ƙaru ya kai naira 1,000.
Wannan kafin a je bayan fage ke, wannan ba kasuwan
Muna magana manufar gwamnati da abin da gwamnati ta gaya mana a cikin kasafinta na kuɗi shine muke wannan. Yanzu ai ba maganar bayan fage.
Bayan fage ake.
Yawwa. Kaji ɗaya kenan ko? Ba maganar wutar lantarki, ba maganar ƙara wutar lantarki, ba maganar ilimi, ba maganar inganta ilimi, ba maganar lafiya, ba maganar inganta lafiya. Tsaro, ba maganar inganta tsaro, sai dai mun ji an ba su kuɗaɗe mai yawa.
Kamar yaya? Mu koma mu ɗau waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya. In ka ce babu, shikenan ba wani tanadi da aka yi na yaƙi da ta'addanci, yaƙi da matsalolin tsaro a Najeriya. An fidda kuɗin, ba ayyana abin da za a yi ba kenan komai?
Kwarai kuwa. Ai bai ce za a siyo makamai ba, bai ce za a yi wa sojoji da 'yan sanda horo ba, bai ce za a fara kama sarakuna da shugabannin al'umma Wadda duk rikici ya tashi a ƙasan shi a hukunta shi, ba mu ji ba.
Watakila nan gaba za su fidda tunda kuɗin suna nan, watakila jadawalin aikace-aikacen za su fito.
Da kyau.
A wai
Ka taɓa gani? A to ai magana yanzu idan ka duba duka kasafin kuɗin tsaro gaba ɗaya a operational cost yake tafiya. Bashi ne ake cewa a siyo makamai. So me yasa za a tura musu wannan ɗumbin kuɗin? Najeriya fa suke mai hidima. Babu duk soja ko ɗan sanda ko jami'in tsaro, idan ana rikici a Plateau akwai shugaba a wurin, ko AIG ko DIG ko Major General ko Lieutenant General ko General ko Captain, akwai a wannan garin. In a North East ne, in a Zamfara ne, in akwai kowa, akwai manya-manyan sojojin da suke 'yan wannan garin. Saboda haka idan ka duba babu wani mechanism da shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya fito da shi. Ba mu
Amma bari in maka matashiya kafin ka ci gaba. Watakila kuma za ka yaba masa akan wannan. Ya kalli mukarrabansa daga kama daga ministoci da dukkanin masu riƙe da mukamai, ya ce yana bukatan rahoto na wata-wata akan ai gudanarwa, sannan kuma ba zai lamunci koran mutum idan bai yi daidai ba. Wannan tsakani da Allah ba abin yabo ba ne ga shugaba ya ce kun yi ta sukan Buhari cewa in ya nada baya kora, baya kula, baya bibiya. Wannan tsarin yana
Ai yanzu shi Bola Tinubu, mu ne 'yan Najeriya za mu bibiye shi wata-wata idan bai in ba shi da gaskiyar magana. Da ni da kai da duk ɗan Najeriya, Farida, ko baki sani ba, duk mutanen da Bola Tinubu ya kawo, ka gaya mini mutum kirki na ɗaya a cikinsu. Duk ministocin Tinubu, har da masu bashi shawara, gaya mi mutum na kirki ɗaya wanda yake kishin al'umma, yake kishin Najeriya, yake kishin wannan, duk kishin aljihunsu da iyalansu da rayuwarsu ta jin daɗi ta tafiya ƙasar waje.
Baka ganin an ce takawa hahuna, wai ko a cikin zuciya suke suke wai mutuncin nasu dai a cikin zuciya yake.
A To za mu farke zuciyar mu gani tunda magana gwamnati muke.
Amma za a ce duka ministoci da mukarrabansu babu. Mu ɗauka ma a ɓangaren tsaron akwai Malam Nuhu Ribadu wanda abubuwan da ya
Malam Nuhu Malam Nuhu Ribadu ne kake cewa na
To me ya bata shi?
Kwararre?
Me ya bata shi? Mun ga yadda ya riƙe EFCC, kuma shaida ne a gwamnatin ku ta PDP a lokacin.
Eh, amma korarsa aka yi, ko ka manta ne?
Eh, to ai matsala ya samu da
Ina zuwa wani matsala?
Matsala ce ya samu da shugaban ƙasa.
Duba nan, ai da zarar ka kasa yin aikinka, bari in gaya maka, ba zai yiwu a baka yaƙi da cin hanci da rashawa ka je ka shiga siyasa ba. Malam Nuhu waɗannan da kake faɗa a yanzu, a yadda muke a nan da muke magana, yana nan tare da Tinubu. Ko ina Tinubu yake yana nan. In Tinubu ya tafi ƙasar waje, da shi ake tafiya. In Tinubu ya nan, da shi ake zuwa. Ya tsunduma kansa cik a cikin siyasa, ya jingine aikin national security. Ina gani bai ma fahimci me ake kira da national security din ba. Duk harkokin siyasa, har sasanto yake yi tsakanin shugabannin siyasa. Ba aikinka ba ne. Aikinka ka tabbatar Najeriya ta wuni lafiya, ta kwana lafiya, ta tashi lafiya, ta karya lafiya.
Shi ne cikin aikin ne ai.
Aikin siyasa yake, ba aikin national security advisor.
Dama dan siyasa ne kuma mai
A karkace mishi dan siyasa. Malam Nuhu ba dan siyasa ba ne.
Ya yi takarar shugaban ƙasa, ya yi takarar gwamna, duk bai zama dan siyasa ba.
Ƙwararre ne. Ai ba wai yin takara ba ne shine zama dan siyasa. Shi dan siyasa shine mutum mai ra'ayi da aƙida, ka gane ai, ta ƙasar shi, ka gane ai, ta al'ummar shi, ta jama'arsa, sa'annan ta ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Kishin Najeriya shine ɗan siyasa, ko ya ko ya yi takara ko bai yi takara ba.
Ɗauko mutum. A mu je Jigawa, zan ɗauko maka daga Jigawa. Akwai Sanata Ibrahim Hadeja. Shi.
Ne mataimakin shugaban ma'aikata na, in ma ba za ka ɗau Gbajabiamila ba, bari mu ɗauka daga Jigawa, tunda shi ne mataimakinsa. Wannan ba dattijan kirki ba ne?
Shekara 8 da ya yi a deputy gwamna a Jigawa, me ya yi? Ka bari Ka bari Jigawa su bugo.
Gwamna aikace.
Ai shi yasa bai ci gwamnan ba, ai shi yasa bai ci gwamnan ba.
Yasa ba a bashi takara ba dai.
A'a, ai primaries aka yi ya faɗi ai.
A ya shiga primaries ɗin?
Ya shiga primaries da Saminu Turaki, ya shiga primaries da Badaru, ya shiga primaries da Da Ɗan Modi.
Ɗan Modi.
So me ake faɗa? Ka ajiye wai don ya fito daga ɓangare na, ka gane yayi.
Amma da yake ba ɗan jam'iyyar.
A ko ɗan jam'iyyar mu ne, ka gane yayi. Ai ba za ka ce yana da
Nagarta?
Yana da nagarta ko zai iya ya juya abu ya zama
Mataimakin shugaban fadan, shugaban ma'aikata na fadar shugaban kasa ba shi da abin da zai yi.
To ka je ka ce kana so a matsayinka na ɗan jarida ka ga shugaban ƙasa, ka ga yadda za ku ƙare da shi.
Ka ga
Mu koma maganar da na gaya maka, mu koma matashiyana da na ce abu biyu su ne a cikin wannan kasafin kuɗi.
Eh, ka faɗe su ai.
Ban faɗe su bai.
To.
Ɗaya daga ciki shine ya ce akwai hekta 500 ne ko 500,000 da aka ware a ƙasar Jigawa da za a yi noman rani da damana, wadda za a samu kayan amfanu a Jigawa kaɗai kacal.
A duk faɗin Najeriya.
A duk faɗin Najeriya. A cikin kasafin kuɗin shi ne ya ware, ko kuma bashi za a ciwo, ko kuma ƙasashen duniya ne, ko ƙungiyoyi ne za su, ko kuma Central Bank ne za ta ba da intervention su yi wannan noman.
Duk ba a yi
Amma ya fito ya faɗa cewa har akwai wannan manufar, to wannan ya zama manufa na farko a cikin bajet ɗin shi. Manufa ta biyu shine cire tallafin mai da ya maganan cewa ya yi tsammanin yadda abubuwan suke, cire tallafin mai zai kawo amfanu, amma aka samu akasin yin haka, aka samu akasin haka. So yana ganin cewa za a iya a dawo da tallafin don a sauwaƙa ma 'yan Najeriya.
tallafi To wannan abin yabo ne.
Wannan shine Ƙwarai kwa. Abin yabo ne, amma ina tabbatar maka cire tallafi ba talaka iri na irin ka da sauran talakawa da suke cikin al'umma suka sha wahala ba. Ina tabbatar maka wannan tallafi ya azabatar da ma'aikatan gwamnati, ya azabatar da duk mutum, ita kanta asusun aljihun Najeriya ya ji a jikin shi.
Amma ko tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya yi alkawarin cire wannan tallafi, Peter Obi haka, Kwankwaso haka. So za mu ga kawai cire tallafin ba wai mugunta ba ce.
Ta wannan mugunta ce.
To me ya bambanta shi da ta sauran?
Yawa, Atiku, bari in fara da Atiku. Ya faɗi yadda zai cire tallafin a matsayin daki-daki. Ka gane ai? Za ka cire tallafi, kana da shirin cire tallafi, za ka gyara matatu. Za ka cire tallafi, za ka tabbatar cewa kuɗin da kake kashewa na gwamnati za ka rage shi. Ka gane yayi? Za ka cire tallafi, za ka kawo abin da zai maye gurbin yadda talakawa ko 'yan Najeriya za su sha wahala. Ka gane yayi? Za ka cire tallafi, wane irin 'yan kasuwa ne Na cikin gida da na waje za ka yi mu'amala da su. A matsayin Atiku a yadda ya yi breaking nashi kenan. Peter Obi shi ma cewa ya ce zai cire a ran da aka rantsar da shi, ranar zai cire kamar na Tinubu. Ka gane yayi? Bai ba da haske sosai ba, amma ya ba da yadda gwamnati take asara. Asaran kuɗaɗen da ake yi, gani yake idan an cire tallafin za a daina yin asara. Sai Tinubu ya mishi ran da aka rantsar da shi sai ya cire tallafin, sai asara ta ƙaru. Umar, 'yan Najeriya ba za su gane cewa asara ta ƙaru ba. Dalilin da ya sa Tinubu yake ƙoƙarin ya ma dawo da tallafin. Bari maka ɗan ƙaramin lissafi, Malam Umar. Ka san yawan motocin da gwamnati take hawa?
A'a, ina.
In an ce maka sun kai miliyan 1, za ka yarda?
Eh, za a iya yarda gaskiya, tunda kowace ma'aikata tana da su da yawa.
Masha Allah. Farida, kin san yawan motocin da 'yan siyasa da muka zaɓa suke hawa?
Na'am. Gaskiya dai ba su da adadi.
In an ce sun kai 500?
Za su iya fi ba.
To sai ki haɗa da na gwamnati da na 'yan siyasa, dukkansu sai an je an cika musu tanki kullum.
A kyauta kenan?
In ma ba kyauta ba ne, ta ina kuɗin suke fitowa?
Aljihun gwamnati.
A aljihun gwamnati suke fitowa. So idan ka yi lissafi ka duba ka ga abin da ake gwamnati take kashewa a sayan fetur nan, za ka ga ya ruɓanya kuɗin da ake cewa an cire tallafin. Sai ka dawo kuma da aka cire tallafin, Tinubu ya kasa gaya ma 'yan Najeriya a jiya cewa da aka cire tallafin ga ribar da aka samu, ga rarar da aka samu. Ya faɗa?
Suna eh, amma ya sun faɗa a baya, gwamnatin ta yi ta faɗin.
Ita da kanta ta yi amai ta lashe, ta ce ba gaskiya ba ne.
Tunda har ta fara tsakurowa tana rabawa jihohi biliyan 5-5, kuma ta ce za ta shiga.
Bashi ta ciyo, Malam Umar. Kuɗin tallafin nan bashi aka ciyo, shi ake kira palliative, 500 billion naira wadda aka ce za a ba wa talakawa naira miliyan 8, 8,000 8,000. Ita ma ta zo ta gagara. Aka zo aka sa ministoci, aka ce a ba ma ministoci da gwamnoni, aka ba gwamnoni, aka ba ministoci. Har yau talakan Najeriya ƙwayar shinkafa ko ƙwayar masara ko ƙwayan sukari da wannan Bai gani ba.
gani ba.
So wa aka tallafa ba? An tallafa musu, sun cika aljihunansu, sun ɗinka manya-manyan riguna, sun tafi umara, sun tafi haji, sun je sun kai 'ya'yansu da matansu ƙasashen waje.
Honorable, Kafin mu tafi, na san kila maganan kasafin nan masu bugowa za su ci gaba da bugowa kana sharhi a kai, amma mu kalli wannan magana tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, watakila ko za a yi masa adalci, don social media, a kafofin sadarwa, ana nan ana ta maganganu marasa daɗi yau a kansa cewa ya ce ya ji daɗi da aka ƙara kuɗin mai, alhalin ba a kalli manufar da ya yi maganan ba.
Ana ta ci gaba da
Magana ce yake na cewa adadin mutanen da ke zuwa masa dubiya ziyara zai ragu da yake an ƙara, shine ya ce ya ji daɗi, ba wai don ya ji daɗi talaka ya wahala ba. Yaya ko me za ka ce akan wannan, saboda a wayarwa mutane kai?
Kai, Buharin Daura.
Ya ka kalli kalaman kai?
Ai in ban da Buhari da rudani, Malam Umar, wa ake zuwa gaida Buhari?
A ana zuwa.
Suwaye?
A ana zuwa, ya ce mota mota ake zuwa, kuma muna ganin
A mishi me?
A gaishe shi.
Ya gaishe shi, ai tsohon shugaban kasa ne.
A gaishe shi a matsayin me?
A matsayin wai yayi shugaban, irin masoyan shi haka.
Ka je Mina. Eh, ka je Mina zaka ga yadda ake ziyaran baban gida.
Ita ai baban gida ai gina Najeriya yayi.
Shi Buhari rusa Najeriya yi, rusa al'ummar Najeriya yi, rusa talakawan Najeriya yi. Ni zan sha mamaki a ce wai ɗan Najeriya ya sa mai a mota, wai ya je Daura, ya je ce wai ya je gaishe da Buhari.
A suna zuwa.
Dauran da ko tsaro, hanyar Dauran da ko tsaro babu, ana iya ɗan bindiga ya kama kai kashe ko ya yi garkuwa da kai.
A hanyar Daura?
Shine zaka je gaishe da Buhari?
Hanyar Daura ko dai hanyar Katsina?
Buhari fa, bari in gaya muku, Buhari fa ba a Najeriya ma yake bai cika ma yawan zama Najeriya ba.
A ina yake?
Daga Nijar sai London.
Amma ka san dai da bakin shi faɗa ya ce yana da shanu kuma ya tafi gurin shanunsa, kuma ana ɗauko rahoto mai magana da yawunsa Garba Shehu, zaka gan shi a gonar shi kuma har sai da nonon nan ana yi ana shan.
Gashi nan a gonar, A gona
Duk tsofaffin hotuna ne, bari in gaya miki, suke ta publishing.
Ai bai kamance cewa da tsofaffin hotuna ba, baka ga ai ana iya gane tsohon hoto da ba tsohon hoto ba.
To, kin yadda cewa gungun 'yan Najeriya suna zuwa su yi ma Buhari?
Yadda ya faɗa, kamar yadda ya faɗa, ai haka.
Ah, to ai akwai za ka yi ma kanka wayo. Shi ai gani yake har yanzu is relevant. Shi ne wannan ɗin shi. Amma ya fito ya ce ƙara kuɗin mai ya mishi daɗi, ya yi daidai, saboda ina zuwa mana.
Eh, to ai Bai daidai ba.
To.
Ai to.
To, sake faɗa.
Sauka dai tukun sai mu ga, ai kalamansa muke kallo in za mu masa
Shi ne ai an ƙara kuɗin mai, mai ya yi tsada saboda masu zuwa wurin shi Za su ragu.
za su ragu.
So, kaga alaman cewa ba ma waɗanda suke zuwa wurin nashi, kuma idan ma akwai, baya ma son su zo.
Baka ganin kamar za ka ɗauki abin akan yana, ka san yana da wasa da dariya, maybe ko ya faɗa ne saboda kawai a raha ai dariya.
A to, sai dai a rahan, amma bai faɗa da kyakkyawan manufa ba. Ka gane ai?
Eh.
Don duk mutum da mutane suke zuwa wurin shi suna mishi fatan alheri, suna mishi addu'a, suna cewa ka gama lafiya, ka gama, ka gane ai? Ko ba komai, psychologically za ka ji daɗi cewa mutane suna zuwa wurinka, ka fita daga cikin kewa, suna ɗauke maka kewa da wane ne, kana samun mutane da kake magana da su, ka yi hira da su, ka yi labari da su, ka ɗan kewaye gari da su, ku je masallaci a yi sallah, a dawo a zauna a ci abinci, a je a duba dabbobi, a duba, ka gane ai?
Hakan yake.
Ai suna ɗauke waɗanda yake cewa ya ji daɗi an ƙara kuɗin mai don su daina zuwa ɗin. Kaga da ba manufar shi ba
A wai su ma su samu, ya samu hutu, kullum yana ko barci ko yana hutawa ko yana karatu. Dole in baƙi sun zo kaga sai an katse.
Amma za a zo a tashe saboda a zo a gaisa.
Yo, karatun me zai yi? Tun yana soja bai taɓa rubuta ko peji ɗaya ba har ya gama, har ya yi PTF ya gama, peji ɗaya bai rubuta ba, duk rubuta mishi ake.
Ya ma wannan karan watakila ya rubuta ɗin tunda
Tunda ya riga ya gama
Ya rubuta.
ya gama, eh, babu burin sake
burin shi ne kuma ya riga ya cika, maybe zai
Ya rubuta Ya rubuta ƙaryar shi ba.
wani abu kuma.
Gaskiya ne mana, akwai shugabannin da suke rubuta ƙarya akan abin da ya faru a mulkinsu.
Ai za a gane.
Mun san su da yawa.
Eh, na ce za a gane idan aka yi ƙaryan aiko.
Ka gane ai. So shi mutum mai jama'a, mutum mai zumunci, mutum mai haba-haba da mutane, mutum mai son al'umma, shine mutane suke zuwa wurin shi. Ko ka ƙara kuɗin mai yau, idan lita ta zama ₦10,000, masoyinka zai sa wannan man ya je ya gaishe da kai, ya yi zumunci da kai. Amma kai, saboda kai ba ka da niyya mai kyau, sai ka ce ka ji daɗi saboda kar ka iya sayan, kada Umar Gombe ya iya sayan mai ya je ya gaishe da Buhari.
Kai, to watakila
A wannan shi ne
ya sauka watakila daga
A shi ne wannan, shi ne magana, baya so mutane su zo, so Tinubu ya ci gaba da ƙara kuɗin mai.
To jama'a masu kallon mu, bari mu je ga masu kallo, watakila a cikin wannan kila akwai abin da za su To, Za mu faɗa cikin a yanzu, tunda musamman akan kasafin kuɗin za mu yi ta magana, kuma na tabbata shine abin da ya fi jan hankalin mutane ko yake ɗaukar
Ka gane ai. Baka bari na faɗi kashi na biyu, abu na biyu da Tinubu.
Kuma su kansu masu kallon ma gashi nan sun fara kiraye-kiraye.
hankalin mutane a yanzu. Yawa, za mu ji abin da za a ce. To yanzu dai gare ku, za mu buɗe layuka domin ba ku damar shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba. Kun dai ji abin da muke tattaunawa, kun ji irin sharhin da shi baƙonmu yake yi akan waɗannan manyan matsaloli. Amma yanzu a wato wasan ya dawo gare ku, za ku bugo Kamar yadda aka saba don ku bayyana ra'ayoyinku.
Ina son SMB ya bugo waya.
To, ya ce yana so SMB, sai kana watakila kana jin mu, ya kamata ka bugo. To, kafin mu buɗe layukan, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa.
To, haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, kamar yadda muka ambata, yanzu lokacin ku ne da za ku bugo ku shigo cikin shirin domin ku ba da taku gudunmawa. Ga ma kira na farko. To, bari mu ji wanda ke kan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Umar Gombe, barka da safiya.
To, barka ka dai.
Dan kishin kasa, dan gwagwarmaya, mai tsage gaskiya duk lokacin da ya samu dama, wanda in mun ganka a gidajen TV mabambanta mukan ji daɗi saboda yadda kakan yi sharhi tsakaninka da Allah. Barkanka da safiya, Allah ya Habibu Gajo.
Barka da a faɗaɗa ne?
Kila saboda Saboda ɗan jam'iyyar PDP ne ko?
Umar Gombe, Umar Gombe, da Allah ina son wani tambaya ne.
Na'am, Allah ya samu sani.
Da Allah wancan ta gefen nan, da Allah ina ka samu ta? Ba dai daga Kano ba ne ko?
Farida daga Kano ta daga Kano.
Zage ne. Wancan ba dai daga Kano ba ne? Kawai tambayan da nake na
A daga Kano, daga Kano.
Daga Kano ne, ka aiko mata doya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi To Alhaji Habibu Gajo, kai hankali da aljihunka.
Yani ai.
To.
Kuma da Allah Umar Gombe, dukkan ma'aikatan ku na Kaftan, kowa ya kai hankali da aljihunansa da jakunkunan, saboda na kuna cika 'yan Kano a gidan nan.
Ah, ai ka san
Karaman ajiya ko ya ajiya yake suka hurga hannu gidan suna na a wurin.
To.
Amma ta ce wai kuna zuwa ɗawafi Kano.
Kuma Umar Gombe.
Eh, yawa, bismillah saboda
Ina mata wani albishir, na ganta tana bukatan ta ɗibi girki sosai, to ta tsaya in za ta wuce ta karɓi doya.
Yawa.
Ta samu doya ta ci na sati 2, to wannan kujerar ce kun ƙara mata.
To, mu je, bismillah, bismillah, saboda yanayin lokaci muna jinka.
To kai tsaye, sunana Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To, badala badala.
Umar Gombe, bari fara da wannan maganar mai muni mare daɗi ci wanda Janar Muhammadu Buhari ya faɗi. Wato Umar Gombe, shi ya sa kullum ake cewa hali zanen dutse, ka shekarar 1000 baka ga mutum baka canza mai komi banda hali. Saboda duk halayen mutum, duk yadda yake ko a yayin da mutum yake, wannan shine ya nuna cewa Umar Gombe, cewa lallai Muhammadu Buhari, Umar Gombe, ba mai kishin talaka ba ne kuma makiyin talaka ne. Haka Allah ne ya jarbe mu, talaka ya ɓata lokacin shi, muka tsaya muka ɓata lokaci muka manne sai mutumin na ashe ba alheri ba ne. Yau gashi ya ji daɗi, iyalan shi sun ji daɗi, wanda ke so suna cikin jin daɗi, ya tafi ya bar mu a cikin kangi da masifa na talauci. Ya sa ya jaja mana wannan masifa na mai dan tun farko tabbatarwa ya Muhammadu Buhari shi ya kirkira. Tun da ya ake maganar subsidy, subsidy, kafin ya hau can a baya da yake neman mu zaɓe shi ya ce subsidy ƙarya ne, amma daga baya da ya zo mun ga cewa ashe subsidy da gaske ne, saboda ya amfani subsidy, iyalan.
Sun amfana. Ɗan Najeriya da ya a cikin kangin hukuma da fatara da yunwa da wahala. Ɗan Najeriya duk yana ciki ya tafi yaron mu. Wa zai je duba Janar Buhari? Wa zai je ziyarci Janar Buhari? Idan ba irin su wanda ya buɗa musu suka samu suka wawuri kuɗin talakawa ba. Talaka iri na irin ka Umar Gombe ne zai kai wurin Janar Muhammadu Buhari? Me za ka je kai mashi? Wallahi Umar Gombe
Amma ana zuwa a yi a faɗaɗa.
Abin da zai tsinana.
Eh, ana zuwa a yi, amma
Bari mu magana kasafin kuɗi. Ba a taɓa kasafin kuɗi mare tsari ma mai muni irin wannan ba. Umar Gombe, kana nan ina da sauran 'yan Najeriya suna ji da kullun su. Yan majalisa suka ce ba taɓa kasafin kuɗi na rainin wayo irin wannan ba. Akwati kawai aka zo aka yi da musu, ba wani manufofi a ciki. Saboda haka ba a biya mana wani kasafin kuɗi na baya can ma da ya gada haka aka yi kamar wani kasafin kuɗin da ka ci baka ci ba, shi ma zai ɗibiya ba abin da zai iya yi. Kawai mu dai wannan talakan Najeriya muna hannun Allah. Allah ka fishe mu, Allah ka dafa mana, Allah ka kawo mana shugabanni wasu tausayin mu. Waɗannan yan jami'ar APC yan waƙa cewa ka tashi dama san mulki ne da azurta kai kawo su, kuma sun samu mulki kuma suna azurta kansu. In Allah ya sa da kasan mu za ta koma hannun masu aminci wanda za ta tausayin talaka. Da fata Allah ya Allah ya mai da kai gida lafiya. Awal Abbas a fada daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To, Awal Abbas a faɗaɗa, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Eh, na shiga.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Umar.
To.
Malam Habibu, Hajiya, barkanku da safiya.
To, Haji Usman, barka da shigowa.
Usman Abdi yana kira daga Kano.
To Usman, barka da shigowa.
To da farko dai ina wa shi Malam Habibu uzuri.
To.
Matsayinsa na wadda jam'iyyarsa ta faɗi, duk abin da ya faɗa na kan masa uzuri.
Wato goyon kishiya ne ni.
Ko uban gidansu Atiku.
Eh.
Kuma Malam Atiku, magana ta gaskiya, yana burge ni ta wajen kalamai. Wadda tun da Atiku ya faɗi a kotu ina bibiyarsa har yau har gobe ban je kalami wanda zai canza ɗan ƙasa ko na ɓacin rai ba. So wannan siyasa ce mai tsafta, ina jin masa ta wannan ɓangaren.
Haka ne.
Abu na biyu, Tinubu ya yi wani kira, yace to siyasa ta huce, wadda muka kayar mun da shi, a zo a haɗa taimakawa ƙasa, kamar yadda Malam Aminu Kano yake faɗe, ya ce idan ka kada mutum, yace to karka tattaka shi. Kaga Tinubu ba ya shirin tattaka yan adawa, sai ya ce to a zo a haɗa a gyara ƙasa. Na biyu, na uku nake so in tafi kuma kai tsaye magana kasafin kuɗi. Tinubu ya yi magana cewar zai haɓaka ɓangaren noma, inda ya kirawo inganta noman masara, gero, dawa, alkama. Sai ya kafa misali da jihar ta Jigawa, yace za a inganta, za a gwada noman alkama na hekta 5,000 a Jigawa. Wannan ba ƙaramin ci gaba kai Jigawa. Dalilin sa da ya faɗi wannan, saboda ina ganin Jigawa tana ɗaya daga cikin matsiyatan jihohi, ko da dai zan ce matsiyata, wannan na tuno wata magana ne da
Waziri Ibrahim ko?
Kano, da lokacin da Rimi ya gaito shi Kano.
Waziri Ibrahim.
Ya ku matsiyatan Kano, ya ka ce a talaka za ya ce duk ɗaya ne. So na kira wancan kalmar ta matsiyata ne, ina nufin talakawa dai, saboda talauci ya fi yawa, ko kuma Jigawa ta daga cikin matalautan jihohi a Najeriya. So ya ɗauki noma ya kai can. Sai idan ɓangaren ilimi, ice za su kashe sama da biliyan 80 wajen ciyar da ƙananan yara na makarantu domin rage yawan yara da suke gararan ba a Najeriya. Jigawa tana ɗaya daga cikin waɗanda yaranta suke gararan ba kan titi. So wannan ciyarwar tana jawo hankalin iyayen yara su kai 'ya'yansu wannan makarantu. Saboda haka wannan matakai da ya ɗauka na inganta waɗannan abubuwa ba ƙaramin aiki bane a gare shi. So kuma abu na ƙarshe da nake so in kira hankalin Malam Habibu, a matsayinka na dattijo ko kuma a matsayinka na shugaba wadda shugabancin na fazaga yake, ban fidda zaton wata ranka zama minista ba, kuma ban fidda zaton wata ranka zama gwamna ba. Ba za mu ji daɗi na ƙasa da kai ke fito ce kai ƙarya ba, ba za mu ji daɗi ba wallahi. Za mu yi takaici, za ku nuna ɓacin ranmu. To Buhari a matsayinsa na dattijo, a matsayinsa na wani shugabancin ƙasa, so a fito ƙarar a ce yayi ƙarya, to magana ta gaskiya ba masa adalci ba. Kuma ni ba na fatan a matsayinka radda Allah i baka gwamna, wani na ƙasa da kai i fito ice kai ƙarya. So sai nake kira da dan Allah da nan mu rinka inganta kalamanmu, mu daina kausasa harshen mu akan duk wani shugaba ko da ya kuskure a shugabancinsa. Da wannan nake mana fatan alkhairi, Allah ya zo da kasa lafiya. Malam Habibu, Allah mai da kai gida lafiya, Allah ya sa mu a tashi.
Amin, Malam Usman.
To watakila in ka zo abin nan, ga dai yawa. To bari mu je ga mai kira na gaba. Muna godiya da wannan gudunmawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To Habu Oga, muryarka ta yi ƙasa sosai, ka ɗaga murya kaɗan, ɗaga murya kaɗan.
To masha Allah, to kana ji na ke?
Yawa, to yawa, muna jin ka yanzu, bismillah.
To masha Allah, Umar Gombe, ina ma babban bako Allah ya saka masa alheri, na ji ya sharhi kuma ya yi bayanai sosai masu inganci.
Na'am.
Duk inda aka ce dama shi mutum dama ai dan adam in tara yake bai cika goma ba.
Haka ne.
Kowaye zai iya tuntuɓar harshe akan hidima akan al'amuran yau da kullum. Yawwa, wannan kenan abin da ni wani dan Kano ke da muke bayani akan shi. To wata kan kamar yadda ji tsohon shugaban kasa wanda ya bar Najeriya, wanda ke kishin al'umma, wanda yake a lokacin mulkin shi ya tura talakawan jihar talakawan Najeriya cikin bakin ciki da cikin tashin hankali, wanda yake a cikin shi a lokacin mulkin shi an shiga cikin kakanikaye, shine Muhammadu Buhari, wanda yake bai tausaya ma al'ummar Najeriya ba. Talaka ba wani shugaba a kafin faɗin Afirka waɗanda suka haɗa kuɗi, 'yan matsabban suka haɗa kuɗi suka sai mishi katin cewar fatan ma'ana ta Allah Ubangijin Allah ya ba shi mulkin Najeriya, Allah kuma ya bashi, amma bai tausayin talaka ko kankan a hashi kayan shi ya kowa da family ɗin shi, kowa ya samu cikin arziki, kowa ya samu arziki, ya yi arziki na fita hankali da baka tunani akan shi. Amma a yau shi ke cewa ai ya ji daɗi da ƙarin kuɗin man fetur ɗin da aka yi, wanda yake masu motocin da suka rufe motocin su a cikin gareji wanda ba sa hawa, Allah kaɗai san miliyan mutane suka arziki motocin su, amma shi daɗi yake ji akan wannan abu. Saboda haka kullum talakan Najeriya in zai nemi zaɓin shugaba, ya nemi zaɓi mafi alheri, Allah ya ba shi shugaba mafi alheri wanda ya taimaka musu, ba irin waɗannan azzaluman shugabannin ba. To shi ne wannan abin da ke akwai. Ni tambayar da nake ma babban bako a kai, wani Allah wai akan kasafin kuɗin da aka yi, wani Allah akwai kuɗin da aka ware ma manoma, musamman mu nan jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto, wanda mu muke fama tashin yan bindiga, muke fama tashin hankalin yan bindiga da sauransu. Akwai wani gagarumin
To ya ji tambayar, kuma ina jin zai amsa tambayar ka zuwa jimawa kaɗan.
Waɗanda za a taimaka manoma, saboda mu nan galibin manoma ne, kuma tashin hankali ya
Oga Habu mai kantin sauƙi zai amsa tambayar ka nan gaba, zai amsa tambayar.
Harkar noma insha Allah ba za a ci gaba da watsewa ba. Fatan ma'anan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari lafiya.
Amin.
Daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To Oga Habu mai kantin sauƙi, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Dan Maliki, barka da shigowa.
Malam Umar Gombe.
Na, barka da shigowa.
Da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau, ya Bauchi?
Babbar bakuwa Aisha ne ko wace ce?
Farida, eh, a abokiyar aiki ce.
Ina mata barka da zuwa ita ma.
Ta
Tun yau ne na fara ganin ta tashar nan na kuma ya albarka.
Eh, haka ne, haka ne.
Ina ma babban bako dan albarka, mai faɗan albarka. Ubangiji Allah ya zunduma masa albarka, ya kara masa albarka.
To Allahumma amin.
Ina so, sunana Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To Dan Maliki.
Dan Maliki, barka da
Malam Umar Gombe. Idan mutum ya yi karya, menene sunansa?
Makaryaci.
Eh?
Eh, a Wato mu bar shawarar da Usman ya ba.
Makaryaci.
Eh, a Dan Maliki. A Dan Maliki, mu bar shawarar da Usman ya bayar. Kaji ai shi ma honorable bai ce komai ba. Don Allah mu bar ta a haka.
Don Allah Malam Umar Gombe.
Bari ya faɗi ra'ayin
Ba a kira Fir'auna makaryaci ba, wanda ya mulki duniya gaba ɗaya, ba a kira shi makaryaci ba?
An kira shi.
Ai wannan
To Malam Umar Gombe, don Allah masu kira su dinga lura.
A'a, abin da muke cewa ba, bari ka ji.
Yanzu shi fa wanda ya kira da kansa fa ya ce Atiku Abubakar Allah ya saka masa ya iya kalamai. Haka magana yake?
Eh.
To shikenan, wanda bai iya kalamai ba kuma an ce masa bai iya kalamai ba, shikenan sai a bar shi.
Eh, abin da muke cewa ba, kana ji na Dan Maliki?
Bari ya faɗi ra'ayi.
Babu laifi ka ce ba gaskiya ba ne abin da Buhari ya ce.
Eh, saboda tsoro ba na.
A'a, tsaya ka ji mana, a'a. Kyautata harshe ne in ka ce abin da tsohon shugaba ya ce ba gaskiya ba ne, ya fi da ka ce makaryaci ne.
Ya fi, gaskiya ne.
Shine abin da kawai muke cewa, ba wai
Ɗaya ne, ina ce dai ma'anan ɗaya ne.
Yawa, to amma ka a ɗau ɗaya ma'anar shi kenan. Eh, a ɗau ɗaya kalmar shi kenan.
To in dai ma'anan ɗaya ne, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Yawa.
A zahirin gaskiya ni ma da ina da abun da zan faɗa sosai akan abin da ya shafi budget ɗin nan.
Eh, bismillah, a taƙaice amma.
Gabatar. Amma Malam Umar Gombe, abin da ya girgiza ni shine kalman da mai girma tsohon shugaban kasa ya faɗa cewa yana gode ma Allah da aka kara farashin mai domin masu kai masa ziyara su ragu.
Haka maganan yake?
Eh.
Don Allah, don Allah, Malam Umar Gombe, wannan wani irin rayuwa ne? Baka bukatan wai a kawo maka ziyara, kuma instead of ma ka shiga gida ka kulle gate ɗinka ka ce baka nan, ai ya fi sauki akan a uzura ma talakawa wai ana so a je a
Ai raha ce kawai yayi ai.
Ai raha ne?
Eh, kamar haka dai ni nake gani.
Amma ka sani an ce wai labarin zuciya.
Eh, wai kamar haka dai nake gani kamar
A tambayi.
Labarin zuciya ina ake tambaya, Malam Umar Gombe?
Eh. Fuska, fuska.
To kuma abin da ke cikin zuciya in ya fito fa ya yanzu ina magana da kai, Malam Umar Gombe, ina zagin wani shugaban kasa, wani shugaba zaka katse tashan nan.
To saboda ƙarancin lokaci haka ne.
Kaga abin da ke zuciya na kenan ya fito.
Saboda ƙarancin lokaci.
Mu fa, Malam Umar Gombe, ba mu ji mamakin faɗan wannan ba, domin mun tabbata zai yi abin da ya fi haka. Ko ba haka bane?
To Dan Maliki, eh, Dan Maliki, saboda ƙarancin lokaci.
Yau da zan ɗebo mutanen Firo mu kawo muku ziyara, na rantse da Allah daɗi zaka ji har za mu bar wajen kana dariya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma kuma kai kana ƙoƙari ne wai a rufe kar a kai maka ziyara. To ka Naku na ga ranar da shugaban
To, Dan Maliki. Eh, Dan Maliki, saboda lokaci ga mutane akan layi.
Ya ba da naira 500 500 ma yara. Saboda Allah, wannan wani irin rayuwa ne? Duk da gajewa ƙarancin lokaci dan tsaya a nan.
Yawwa, na.
Domin ina da abun da zan faɗa sosai. Sai dai zuwa wani lokaci, ku tashi lafiya, Dan Malikin Firo daga jihar Tarayyar Najeriya.
Allahumma amin. To Allahumma amin. Bari mu saurari. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos, Honorable Habibu a Malam Umar Gombe, Malama Farida, kai tsaye kuna tare da SMB. A gurguje da yake babu lokaci. Wato duk abubuwan dai da za mu faɗa kusan an faɗa, illa iyaka dai kawai shi tsaftace kalamai kamar yadda aka faɗa yana daga cikin tsari na Tabbata shi Honorable ya fi musanin haka.
Eh, haka ne.
Wannan kuma ba laifi ba ne, domin shi kanshi aikin ayi akwai abin da ake cewa monitoring, sanya idanu da abin da ya kama da haka.
Eh, haka ne.
To Allah ya sa mu dace. Kuma dukkan abin da za mu faɗa Honorable ya riga ya faɗa, illa iyaka waccan kadara da ake ce za a ba da hekta 500,000 a Jigawa, a'a, ni ina fahimci turancin da ya yi a gurin magana ya cewar akwai za su ɗabbaka tsarin wato a samar da aikin noman rani da hekta 500,000, wanda suka fara da hekta 120,000 a Jigawa don samar da wato alkama da abin da ya kama da haka. Amma magana tana magana hekta 500,000 across the country ne, ba iya Jigawa ba. Kamar yadda Malam Usman ya analyzing da kuma shi kanshi Honorable na ya analyzing, abin da sadarar take nufi kenan. 500,000 hectares across
A duka, eh, amma wancan 120 an so mu, an faro shi a Jigawa na.
To sai kuma gaba ta budget. Dama ai ita gabar budget duk mun sani tun daga 1999 babu wata gwamnati da ta zo ta yi budget kaso 70 cikin 100. Kuma da yawan su ma ana iya kiran ministocin su zo su kasa kaddamar da abin da suka yi. Kaga wannan abin lura ne ƙwarai da gaske. Wani daɗi da na ji da ya zama ƙalubale a wajen musamman irin mu masu kiran waya da masu rajin ganin an yi daidai ko ba a yi daidai ba. Ai a sadarar bayanan shugaban ya ce sun samar da wani tsari na unit na coordination da kuma evaluation da monitoring. To mu kanmu muna da gudunmawa a nan inda gaske ne. Na kalubalanci Abbas a faɗaɗa ya buɗe mana wani shafi da za mu fara bibiyar aikin wa'annan ministries ɗin domin mu samu abun faɗa a cikin irin wa'annan shirye-shirye.
Gaskiya ne.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne. A Awal Abbas a faɗaɗa, kaji kiran da shi.
Umar Gombe, wannan shawarwari na ƙwararru da suka bayar na Daily Trust, ai ba wasu ƙwararru ba ne, Chambers of Commerce ne. Duk da ƙwararru ne, ba za mu ce ba ƙwararru ba ne. Amma abinda Habibu Gajo ya sha faɗa ne a wannan majalisin da sauran baƙin da kake gayyatowa da sauran al'umma suka sha faɗa, su ne abinda wannan expert ɗin na wato a Chambers of Commerce na Lagos suka faɗa. To abin jira a gani shine mu sanya idanu, shin za a aiwatar da su ko kuma ba za Da su me yasa da ba a aiwatar ba da faɗan da ake.
Ko ba za a aiwatar ba.
A gurguje, maganar shugaban ƙasa, ban san wani public relation officer a duniya da za a kawo ya canja wannan maganar siffa ba. Da a ce a January ya faɗi ta, da mun ce the most super powerful wato political blunder. Amma tun da a shekara ta 2023 ya faɗa, to ita ce blunder demokradiyya mafi girma.
Domin ban san wani wanda za a kawo a matsayin public relation officer ya zo ya canja siffar wannan maganar yadda za ta yi daidai da Najeriya ke so ya ji ba.
Wace maganar?
Maganar cewar ƙarin kuɗin mai ya mishi daidai. A'a, wato ai zumunci, ziyara, al'umma nasara ne ga ɗan adam. Nasara ne ga ɗan adam idan muna kallon ta ɓangaren morals kenan da kuma takawa da abin da ya kama da haka. Sannan mu kalli tradition. So idan wannan maganar yadda ta fito haka ta fito a wajen Buhari, ni ban san wani public relation officer da za a kawo ya zo yi wa wannan maganar farkon ga kwaskwarima ba.
Da zai gyara wannan.
SMB daga jihar Lagos, a tashi lafiya, na gode.
SMB.
Eh.
Na honorable.
Na ji daɗi da ka bugo. Dama ina shigowa gidan nan na ce Allah ya sa SMB ya samu bugowa.
Haka.
Kowane program da na Hausa da na Turanci, duk kana faɗan cewa gwamnati duk tsarin da za ta yi, ko kasafin kuɗi ko wannan da za ta yi, ya kamata sa ta yi policy na monitoring and evaluation.
And evaluation, ƙwarai kuwa.
To ina so in maka murna cewa Bola Ahmed Tinubu ya ji saƙonka, ya kafa monitoring and evaluation saboda a yi bibiya.
Domin ai ka san ana
Amma baka yaba masa ɗazu ba da wannan.
A na yaba mana.
Ko ka yaba ko?
Eh.
Ok, to.
Amma wata ɗaya na ce ya yi kaɗan, ya kamata a ce wata 3 ne.
To shikenan, bari mu bar bari mu barka haka SMB, watakila in honorable ya tashi ma sake kiran ka. Eh. To madalla, to muna godiya ƙwarai da wannan. Ina jin ba mu da lokaci da za mu kara wata wayar. Me za ka kara akan kiraye-kiraye?
To alhamdulillahi.
Amma ka fahimci Usman da
A na fuskanci Usman barkwanci yake yi.
A gyara ne kuma maimakon a ce ba gaskiya ba ne.
A barkwanci ne.
Shi mai sa ka ɗauka a barkwanci, amma shi na tsohon shugaban ƙasa baka ɗauka a barkwanci?
Wanne?
Shi.
A shi ai halin shi ne.
Ok, shi kuma wannan ka ɗauka a barkwanci.
Eh, Shi halin shi ne, shi kuma Usman barkwanci yake min da raha da waye. Kin gane?
Shi ma yana fa murmushi fa yake magana.
Wa?
Shi Buhari.
A to shikenan. Yanzu shi Malam Usman so yake in janye cewa Buhari makaryaci ne?
A in ka ce ba gaskiya ba ne abin da ya ce.
Wai ka ɗan gyara ne. Eh.
Ko kuma ko da ya rubuta littafin ba za ka amince da shi ba.
Ok, to. To ba gaskiya ba ne abun, ba har a cikin zuciyar shi ba ne, don duk dan musulmi duk musulmi ina zuwa mana.
Eh, amma in ka ce mutum ƙarya ne, yana da bambanci ne da gaskiya.
Duk musulmi yana so a ziyarce shi, sa'annan kuma yana son sada zumunta, ko ba haka ba?
Eh, haka ne.
Yanzu Malam Usman, ai akwai da masu fashin baki da 'yan jarida da idan za su wuce Kano sukan tsaya Tamburawa su gaisa, ko ba haka ba? Har ya kawo musu shinkafar da ya noma. Ka gane ai, kaga zumunci ne, shi ma ya ji daɗi. Ka gane ai. So wannan shine.
Bai kamata dai a hana zumunci ba.
Bai kamata a hana zumunci ba, kuma bai kamata ka ce wai a ɗora ma 'yan Najeriya ƙarin kuɗin mai don ba ka so a maka zumunci. So kaga wannan ya nuna cewa ko da wasa ai is an expensive joke.
Kamata ko wasa yake bai kamata ya Okay. Wato wasa ne Mai tsada.
mai tsada. Ka gane ai. SMB kullum abin da yake faɗa, shawarwarin da yake faɗa, shawarwarin da muke faɗa, yau Allah ya sa ɗaya daga cikin shugabanni sun ji har sun amince cewa ya kamata ministocin nan ko mutanen da aka ba ma riko a rinka bibiyan ayyukansu, a rinka ganin nasarorin da aka samu.
Ya faɗa. Kuma Saboda minti 2 kaɗai muke da shi, wataƙila za mu ga kila a samu ministocin da ba za su shekara ba.
A confirm.
Wataƙila wasu ma ba su shekaru ba.
Wike yana ɗaya daga ciki.
Wike na ciki.
A Wike tabbas, Wike ba zai, kwanan nan zaka ji an cire Wike. Yana ɗaya daga ciki.
To wannan za mu ce dai maraba, abin marhabin ne, saboda a ce shugaban ƙasa ya ce za sa ido ba yadda tsohon shugaba Buhari ya yi.
Shugaban ƙasa ya je kwanta a Ingila wata da watanni ba.
Duk wanda ya naɗa baya bibiyarsa.
Baya bibiyan shi. Abinda na so na ƙara akan abinda Tinubu ya faɗa.
Eh, to a minti 1 kake da shi.
Minti 1 nake da shi.
Da ma za ka bari.
To ba zai bani dama ba, amma bari in faɗi gaba ɗaya budget ɗin. Idan ka duba a deficit da expenditure da capital project da wannan duk idan ka lissafa
Da gibi da abin da za a kashe da kuma bashin da ke ciki.
Sa'annan kuma da ribar da za a samu, duk gaba ɗaya bai kai 33% ba.
Da ribar da za 33%
of the budget. So me aka yi?
Bai kai 50 ba.
Kai da kanka kasan 2024, kamar yadda ake cewa kowa ya ɗaura bel ɗin shi, za a sha bakar wahala, sai da in Allah ya kawo mana damana mai albarka.
To Allah ya bamu da
To Allah ya baka.
Amma ga wannan kasafin da Tinubu ya yi, to tabbas Ba kaɗan ba.
Allah ya sauka. Allah ya sauka. za a sha wahala. To Allah ya tsare.
Kuɗi zai yi wannan, naira za ta faɗi, kayan abinci zai yi tsada, al'umma za su shiga halin kakana da sauransu.
To To honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da ka bamu a cikin wannan shiri. To ina ga masu kallon mu duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin ita abokiyar aikinmu, wato
Farida Aminu Aliyu.
Farida Aminu Aliyu, wacce ta fara aiki a jiya kenan, 1 ga wata.
Kuma daga Kano.
Daga Kano. A madadin shi bakon namu, wato Habib Muhammad Gajo, wato dan siyasa ne kuma mai sharika al'amuran yau da kullum. Sa'an nan a madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Suleiman Hassan da kuma Pamilarin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright ya kasance da mu kuma yake sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu yi ni lafiya. Ma'asalam.